Huɗubar mu tana magana akan wato illar zunubi akan ɗaiɗaikun mutane da al'ummar mutane da gidajensu da masana'antunsu da gonakansu. Zunubi yana da illoli akan waɗannan. Gaba ɗaya ma za mu iya cewa babu wata matsala a duniya wadda za ta damu al'umma kamar zunubi, shine asalin abin da yake jawo ta. Jama'a, yau mun samu kanmu cikin wani irin hali. Dukkan munanan ayyuka da Allah ya yi hani a kansu suna ta afkuwa a cikin wannan al'umma, kuma akai akai ba yankewa. Kuma babbar matsalar ma, duk waɗannan abubuwa sun fi afkuwa daga cikin musulmai, su suka fi aikata waɗannan ayyuka. Ana luwaɗi, ana maɗigo, ana zina, ana shan giya, ana kashe rayuka, ana yanka mutane, ana cin riba, ba abin da ka sani wanda ba a aikatawa. Babbar musifa yanzu shine fyaɗe. Idan ka kalli fyaɗen nan, watakila duk yadda za ka ba shi fassara, sai ka rasa ta ya za ka fassara shi. Wani in ya kalla ya ce mata su yi makansu faɗa, suna fitan tsiraici wadda yake jan hankalin matasa ko masu yin fyaɗe ɗin. To amma idan ka dawo gefe guda kuma, sai ga yarinya 'yar shekara 5, ita kuma mai nata ya bayyana wanda har za a yi sha'awarta. Nan ma in ka kalla sai ga cewa wancan dalilin yana nan, amma kuma ga wani abu daban wanda kuma shi za ka iya cewa ba wancan dalilin ba ne ya jawo. To watakila ma 'yar shekara 7 ko 'yar shekara 4 ko 5, ina ga 'yar wata 3. 'Yar wata 3 ita kuma me za a kalla a yi sha'awa? Wace sutura za a sa ta ja hankalin mazaje? Idan kuma ka kalli cewa matasa ne masu yi saboda sabuwar balaga da sha'awa da 'yan mata, to sai ka samu an kama tsoho mai shekara 70 ko 60 ko kuma 80 ko 70 da wani abu. Shi kuma wace irin sha'awa ce ta jawo masa? Gaba ɗaya kawai abun shi ne, ko mu ƙi ko mu yarda, shi ne zunubi ya yi yawa a duniya, shi yasa munanan ayyuka suke maimaituwa. Da abin da za ka iya fassara shi da ba abin da ba za ka iya fassara shi ba, shi ne fitinar zunubi ne ta afkar da mutane ciki. Sannan ƙasa kamar gwamnatoci da majalisu ba ruwansu ma da maganar zunubi, don ba a maganarsa. Kullum maganar da ake shi ne hanyar cuwa-cuwa. Yanzu na ga kamar rigima ta barke, wai za a ba ma wasu mutane aiki, kuma wasu sun ce su gashi kaza kaza kaza. Rigima ta zama tsakanin minista na kodago da wane ne da wane ne. Ba mai maganar zunubi. Ka taɓa jin inda gwamna ya tsaya zai jawabi ya kira al'ummar sa ya ce ta tuba ta daina zunubi? Duk jawaban da gwamnoni suke a ƙasar nan, ka taɓa ji? Ko ka taɓa jin shugaban ƙasa inda ya tsaya ya yi jawabi ya ce al'umma ta daina aikata zunubi? Jama'a, akwai wanda ya taɓa ji? A ce shugaban ƙasa dai yau ya tsaya ya yi jawabi, ya aika saƙonni a rediyo da TV da kafafen watsa labarai, jama'a, ƙasar nan in ba mu tuba daga zunubi ba, ba za mu fita ba. Ka taɓa ji? Da Allah ya wanda ya taɓa ji ya magana. Kenan kamar babu. To, an ce sai malamai, shi kuma malami dama a anguwarsu ma ba shi da kokobo, balle wani ya masa biyayya. Abin da ya faɗa ma, in yana son ya kare talaka, wani talakan zai tashi ya ce hasada malamin yake musu. Zan zo za a ba da rance, mun ce kada a bayar da riba da ruwa. Wani ya zo yana surutu yana cewa ai hasada muke musu, saboda mun ce kada a ba su bashi da ruwa, wai hasada muke musu. Wannan shine malami wanda zai zo ya tsaya ya magana. Ya hana ka shiga wuta, amma kana cewa wai hasada yake maka. To ya barka ka shiga wuta shine son ka da ake yi? To wannan fa ita ce al'ummar. Mai mata yaƙi ma zaginsa take, mai nema ya kare ta daga wahala ma zaginsa take, bai fita ba har yaushe. Saboda haka zunubai babu inda za su shiga su gyara. Ko da wasa in kana tunanin in kai zunubi za ka sha fari a gurin Allah, ba za ka sha ba. Babu abin da zai fitar da kai shine ka tuba ka daina zunubi. Wannan fyaɗe da waɗannan abubuwa da suke faruwa duk fitina ce ta zunubanmu.
Kuma abin da zai baka takaici shine in wancan yayi zunubi, kai kana jin haushi bai daina ba, to kai kuma ranar gwajinka idan ta zo akan matsalar ka za ka yi zunubi. Kowa idan ƙofar samun kuɗinsa ta zo zai yi zunubi. Allah shi ya ce wai bari kila in yi wannan sai gufaru lana, za a gafarta mana. Wa in yatihim aradan misluhu ya akuzu. Mai cin riba zai yi wannan. An samu wata mata tana tarawa tana bayyana tsiraici a wajen biki, aka gaya mata ta daina, ta ce ai rana ɗaya ne dai. Wai ai rana ɗaya ne dai. Ita bata sani ba tsalle ɗaya ake shiga wuta ba za a fita ba. Saboda haka sai ga mutum ya zo, idan lokacin da zai samu ya zo da zunubi ba daidai ba ne, to zai yi ƙoƙarin ya ce wannan sau ɗayan kam ya kamata a ce ya yi shi, kuma wannan zunubin alabashi in ya kama zai dawo ya tuba. Allah haka ya ma Yahuda, ya ce duk lokacin da muka musu magana haka suke. Idan wata ma ta zo a wannan damar za a karɓa. Yanzu cin hanci, in ka ce ɗan sanda, to waye ba ma ɗan sanda? Da ya kamata wanda zai bayar ya hana bayarwa ko mu ga tsiyar ɗan sandan. Ko ba haka ba ne? Akwai magana mana, ba haka ba ne? Saboda haka in ka bayar ba za ka zo ka zargi ɗan sanda don kai ka fara bayarwa. Ko? To kuma wata buƙata ce wanda bata zame maka dole ba, yanzu kake kawo ta ka sa ta a matsayin larura, ka ce sai an yi ta, larura ce. Wanda wata larura ba larura ba ce, wuta za ta kai ka. In doka ka karya, a kai ka gaban hukuma, ka biya haraji su ba ka, ka biya tara su baka receipt. Ka tsaya akan wannan, ka ga yadda za a yi. Na yarda na yi laifi, amma a kai da gaban hukuma in biya tara a bani receipt. Amma ba zan baka cin hanci rabin abin da zan biya tara ba, ka sake ni, da ni da kai duk mun zama mabarnata a ƙasa. Ko ba haka ba ne? Duk mabarnata ne, ba wanda zaka zarga. Saboda haka duk zunubanmu ne. Kuma wallahi ina gaya muku, na sha faɗi an billahi allazi, in dai al'umma ba tuba za ta koma ma Allah ba, duk abin da take ciki yanzu ta fara shiga. Wallahi yanzu ta fara shiga. Ta wannan ruwan sai an kai matsayin da Allah ba zai yi shi ba. Wannan ruwan saman wallahi sai an kai matsayin da Allah ba zai yi ruwan ba saboda tsabar bala'i. Yanzu akan lomar tuwo da safe baka ci ba, da rana baka ci ba, da yamma baka ci ba, sai ka fito kai ta ihu. Kuma daga ka ci ka koshi zaka ce ina inda zunubi yake, zaka je ka aiwatar. Auratayyar mu zunubai, zaman mu a ofis zunubai, a gonakan mu zunubai, cikin kasuwa zunubai, cikin gidajen mu zunubai, ko ina zunubi. Ta ya za a yi mu tsira? Shi yasa wannan hudubar za ta ambata maka, idan kai zunubi a yau, kaga sati guda ko shekara guda Allah bai tuna maka zunubin ba, baka ga komai ba, to kada ka kuskura ka karyata malamai ko ka karyata annabi. Zan Allah ya ce za ka iya yin zunubi yau, Allah zai rubuta date din, wallahi ba zai kama ka da laifin ba sai bayan shekara 40 zai dora maka wannan zunubin. Shi yasa yanzu inda muka shiga a cikin ƙasar, watakila zunuban da muka shekara 40 ne Allah ke dawo da shi. Wanda wasu da suka yi zunubin yanzu suna lahira, amma illar zunubin yana nan a duniya kuma sai ya cimma al'umma, tunda al'ummar bata tuba ba, bata daina ba. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shiryar da mu zuwa ga musulunci, da musuluncin nan shine mafi girman baiwa da Allah ya yi akan al'umma. Allah ya umurce mu da yin ikhlasi akan ayyuka a bayyane ko a asirce. Muna godiya ma Allah Tabaraka wa ta'ala akan ihsaninsa da ya yi ma wannan al'umma cikakke. Muna godiya a bisa gwaggwabar ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah guda ɗaya. Sannan muna shaidawa lalle annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah, ku yi masa da'a. Ku kiyaye Ubangiji a sirrance ko a bayyane. Kada ku saba ma Allah a ɓoye ko a bayyane. Kuma ku sani lalle zunubi da ayyuka munana suna cutar da ɗan adam a halin da yake na rayuwa da kuma halin da zai zo masa nan gaba. Sannan cutarwar zunubi a cikin zuciyar ɗan adam Yana cutar da zuciya kamar yadda guba take cutar da jikin ɗan adam idan ya sha ta. Sababan musifu a duniya gaba ɗaya da sababan fitinu dukkansu gaba ɗaya, babu abin da ke kawo sai zunubi da ayyukan sabo. Zunubi bai taɓa sauka a gidan wani mutum aka aikata shi a cikin gida ba sai ya halakar da wannan gidan, baya gyara gidan. Zunubi bai taɓa afkuwa a cikin zuciyar wani mutum ba ya aikata face sai ya makantar da basirar wannan zuciyar. Zunubi bai taɓa afkuwa a cikin jikin wani mutum mumini ko ma wani irin mutum ba face sai ya jawo ma wannan jikin azaba. Zunubi bai taɓa afkuwa cikin wata al'umma ba sai komin girmanta da ƙarfinta sai ya ƙasƙantar da ita, ya wulaƙantar da ita. Zunubi bai taɓa shiga wata rai ba face sai ya ɓata wannan rai ɗin. Don haka zunubi yana da gurabe na illoli iri daban-daban. Daga cikin illolinsa shine ya gusar da ni'ima da aka ba wa mutane, ko ta zaman lafiya ko ta lafiyar jiki, sannan ya maye gurbinta da saukar da musifa iri daban-daban. Ali ibn Abi Talibin, Allah ya da shi, yake cewa bala'i bai taɓa sauka ba sai da zunubi, kuma ba a taɓa ɗaukewa mutane bala'in da ya sauka a kansu ba sai da tuba, komawa ga Allah. Qur'ani yake magana yana cewa duk abin da ya same ku na daga musifa ya samu ne saboda gwargwadon abin da hannunku yake aikatawa. Tare da haka Allah ya ce ina afuwa akan mafi yawa da yafiya. Ubangiji ya ce ai haka nan abin yake, ni dai Ubangiji Allahnku ban zama ina canza muku wata ni'ima da na yi muku ban kawo muku musifa a gurbinta har sai ku kun canza da kawunanku. Da haka duk halin da muka samu kanmu, to mu muka canza waccar ni'ima ta zaman lafiya da arziki da duk abin da muka gani, mu muka canza muka kawo mu kanmu musifa. Wani mai magana yana cewa idan ka kasance cikin wata ni'ima da Ubangiji ya ma, to ka kiyaye ta, ka tsare ta da bin Allah, domin aikata zunubi yana gusar da ni'imar da Allah ya maka. Yau kuma babu shakka ni'ima ta tafi, sai kuncin rayuwa da ya damu al'umma. Ubangiji ya buga misali a cikin Alkur'ani na alƙariyar garin Makka. Yana cewa Allah ya ba da misali akan wata alƙariya wanda ta kasance amintacciya, tana cikin nutsuwa. Arzikinta yana zuwa mata ta kowane guri na marmari da abin da take so daga kowane ɓangare. Sai ta yi kafirci na zunubi, ta munana ayyuka. Allah sai ya ɗanɗana mata musifar yunwa da bala'i da kuma tsoro saboda abin da ta zamanto tana aikatawa. Najeriya ta kai kusan irin wannan hali a shekarun baya na baya can. An rayu cikin arziki da kuma ni'ima, mutum zai iya kwanciya a ƙofar gidansa ya ci abinci ya kwanta a gurin. Ga kwanciyar hankali ga ni'ima, muka butulce ma Ubangiji, yau zama akan ƙofar gidanka ya zama ba zai yiwu ba, saboda ana cikin tsoro. Sannan duk ni'imar da aka yi wa mutane yanzu tana neman gushewa, banda tsoro da bala'in talauci da kuncin rayuwa ba abin da ake ciki, sai kuma zage-zage da ake ta yi. Allah ya faɗi wannan ya ce Yahudawa saboda zaluncinsu na ɗauki halaliyarsu sai na haramta musu. Sannan kuma wato na zamanto na ɗanɗana musu musifa ta ƙasƙanci da wulaƙanci. Kusan jama'a zaluncinmu yanzu ya jawo mana wasu al'amura na daban, wanda arzikin da muke da shi Allah ya haramta a ji daɗinsa a cikin ƙasa. Ana zaune ne kawai cikin wahalhalu iri daban-daban, kowa ka taɓa da irin tasa damuwar, zunubi ya baibaye mu. Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Sauban yana cewa manzon Allah ya ce, wani mutum zai aikata haram sai Allah ya haramta mishi arziki saboda zunubinsa da ya aikata. A cikin wani hadisin kuma na daban manzon Allah cewa yi zunubai suna taƙaita rayuwa ko kuma suna sa mutuwar fuju'a, haka kawai sai a rabu da mutum a ce ya mutu. Zunubai idan suka yi yawa suna taƙaita albarkar rayuwa kuma suna kawo ƙuncin rayuwa a cikin al'umma. Yana daga cikin shu'umci da cutarwa irin na zunubi, yana hana ruwan sama da albarkar ƙasa. Daga cikin illar zunubi da abin da yake jawo ma al'umma idan tana aikata aikin zunubi, akan kawo shugaba mara tausayi sai Allah ya sallada shi akan al'umma, ba zai ji tausayin su ba, ba kuma yadda suka iya da shi, haka kuma zai ci gaba da gana musu azaba. Ya zo a cikin sunan na Ibnu Majah daga Ibnu Umar, Allah ya yarda da su, yana cewa mutane ba za su tauye kwanan awu ba da wato sikeli, face sai an kama su da wasu shekaru na bala'i da kuma tsananin kuncin rayuwa.
Sannan kuma Allah zai kawo azzalumin shugaba ya ɗora a kansu wanda ba shi da tausayi. Ba za su hana zakka ta dukiyarsu ba, sawa'un zakkar kuɗi ne ko ta amfanin gona ko kuma ta dabbobi, face sai mun hana su albarkar sama, sai kuma mun hana su albarkar ƙasa. In ba dan ƙwari da dabbobi da bayan ƙasa ba, in ji Allah, da ba za mu yi ruwan ba. Yana daga cikin illolin zunubai wanda ya game kan tudu, ya game kan ruwa. Mutane a cikin jirgin ruwa suna zunubi, a cikin jirgin sama suna zunubi, a motocinsu suna zunubi, a kan titi suna zunubi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce babu shakka yanzu kan fasadi ya bayyana kan tudu da kuma ruwa, saboda abin da mutane suke aikatawa da hannayensu. Ni kuma Ubangiji ne ce ina ɗanɗana musu bala'in musifa ko cewan za su tuba. Abun ma takaici, irin wannan al'ummar in Allah ya kawo musifar ya ɗanɗana, sai ka ga a cikinta ne kuma wasu sun buɗe wani sabon zalunci na daban har yanzu. Madadin a tuba, sai kuma a sake buɗe wata ƙofa, wato musifa kan musifa, zunubi kan zunubi, illa kan illa kenan. Yana daga cikin illolin zunubai cewa shi zunubi idan yi yawa zai gadar ma al'ummar da take aikata zunubin kaskanci. Yau kuma kaskanci ya samu al'ummar nan, wake da magana a ji, wake da girma? Shugaban ƙasa bai da girma, gwamna bai da girma, sarki bai da girma, limamin kama da yake jan ka sallah bai da girma, don kowa ba wanda ya wuce a zage shi a ƙasar nan. Wa yake da girma? Zunubanmu sun jawo kowa ya zamanto kaskantacce. Yana daga cikin illar zunubi idan ya yawa, ba mai girma, ba wanda yake da mutunci, kowa za a iya kaskantar da shi. Idan zunubai suka yi yawa a cikin al'umma, yana sa hankula su dubulbulce, kowa sai ya kasa gane mafita, sai dai a yi ta hayaniya. Idan zunubi ya yawa a cikin al'umma, yana gadar da kaskanci da takaici da bakin ciki, sannan yana sa gabbai su zamanto ba su da ƙarfi. Yanzu dukkan mun nan idan ka tara mu, kowa in an ce taka daga nan zuwa waccan makarantar da ƙafa, sai ya yi ma kuka, saboda zunubi duk ya rauna da gaɓoɓin mu. Malamai suka ce duk inda zunubi ya yawa, hatta gabbai mutane ba su da ƙarfi, ba su da ƙarfin motsi. Zunubi idan ya yawa yana shafe hasken basirar zukata, sai mutane su zamanto ba su da basira, ko ka koyar da ilimi ba za a gane ba. Mafi girman illa daga cikin illolin zunubai shine yayi tasiri akan zuciya, ya makantar da ita, ta kasa gane ƙofar tuba zuwa ga ubangijinta. Imam Hassan yana cewa zunubi kan zunubi, zunubi kan zunubi, sannan kuma babu tuba. Yau kayi, gobe kayi, kuma babu tuba, har sai ya mamaye zuciyarka, sai zuciyarka ta mutu. Idan zuciya ta mutu gaba ɗaya, sai ta zamanto ba za ta iya amfanin mai ita ba, don kawai iyakacin ta buga ne ta ba da jini a cikin jiki, amma dukkan ayyukan alheri ba za ta iya sa shi yayi ba. Wannan yasa za ka ga cewa hatta ibada zunubi ya hana mutane su aikata. Shi yasa wani mai magana yake cewa na ga zunubai suna kashe zuciya, kuma na ga zunubi hakika yana gadar da kaskanci. Duk wanda ya dawwama akan aikata zunubai, to zai samu kaskanci. Barin zunubi shine rayuwar zukata, kuma mafi alheri ga kowane ɗaya daga cikinmu shine ya saba ma son zuciyarsa, ya dawo ya bi Allah. Mafi kyakkyawar magana ita ce faɗin Allah da ya ce, shin kam ba mu shiryar da ku ba ne? Bai isa ya shiryar da ku ba, ku ga waɗanda kuka gaje wannan ƙasa bayan mutanen ta da sun tafi? Inda ba mun ga dama, in ji Allah, za mu sabar muku da zunubai, mu rufe zukatanku su zamanto ba kwa ji kuma ba kwa fahimta kuma ba kwa basira. Abdullahi ibn Abbas yana cewa, Allah ya da shi, mummunan aiki yana da illar bakanta zuciya da kuma fiska, sannan yana jawo duhun kabari bayan ka mutu, sannan kuma yana jawo raunin jikinka, sannan yana sa arzikinka ya tauye, sannan kuma yana sa ka zamanto abin ƙi a zukatan dukkan mutane ko dukkan halitta. Suleiman Tamimi yake cewa lallai mutum zai aikata aikin zunubi, sai ya wayi gari kaskanci ya lulluɓe shi, sai ya rinka tambaya daga ina. Shine daidai da faɗin Allah da yake cewa kowace ma musiba ta same ku za ku ce daga ina? Allah ya ce daga kanku ne. Yana daga cikin haɗuran zunubai cewa yana raunanar da haddar ilimi. Wannan yasa ma'abota ilimi ko masu neman ilimi ko 'yan makaranta da sauransu, saboda zunubai, ƙarfin haddarsu kullum take ja baya, ba za su iya haddacewa ba, ba za su iya gane ilimi ba. Kai ma hasali ma, idan kana da haddar wani abu na ilimi sai ka aikata zunubi, to zunubin zai tafiyar da wannan haddar, ba wai ma tukunna ka samu wata haddar ba, wadda kake da ita ma zai lalata ta.
Sannan kuma ana haramta wa ma'abocin zunubi gane ilimi. Da haka shi yasa al'umma ta zamanto makahuwa, idanuntu makafai, sannan zukatunsu sun zamanto makantattu. Ku ji tsoron Allah, kada ku rinka aikata aikin zunubi. Ku ji tsoron Allah, ku daina ganin zunubi abu ne mai sauƙi, matsala ce mai girma. Aisha, Allah ya da ita, matar manzon Allah, tana cewa ku karantar da zunubi a cikin harkar rayuwarku. Babu wani abu mafi alheri kamar ka gamu da Allah ba ka da zunubi, ko kuma kana da zunubin ɗan kaɗan. Bilal bin Sa'ad yake cewa ka daina kallon ƙarancin zunubin da kake aikatawa, ka kalli girman wa kake saba ma, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Bashar yake faɗin cewa da za ka mutane za su yi tunani cikin girman Allah, suna ganin Allah yana da girma, da ba su saba masa ba. A ra'ayin Bashar, yana ganin dukkan mai saba ma Allah da gangan to baya ganin mutuncin Allah kuma baya ganin girman Allah. Wahib bin Warda yake cewa ka ji tsoron Allah, kada shi Allah ya zamanto shine mafi saukin abun gani a idanunka. Ma'ana, ka ga ɗan sanda baka yi zunubi ba, amma in ya kau sai ka saba ma Allah. Kaga kenan Allah ya zama shine mafi saukin gani, ya zamanto mafi kaskantuwa a idanunka, domin har ma matsayin ɗan sanda ya fi matsayin Ubangiji a gurinka. Dan ɗan sanda in yana tsaye baka iya sabo, amma kuma in baya nan zaka saba ma Allah. To da Allah da ɗan sanda wa ya fi girma a idanunka? Wahab yake cewa ka ji tsoron kada Allah ya zamanto haka a cikin zuciyarka. Ka sani ya kai bawan Allah ko ya ku bayin Allah, zunubi bashi ne wanda duk ya aikata shi labudda sai ya biya. Abu Darda yake cewa zunubi a shi bin Allah baya lalacewa duk inda ka yi shi, sannan zunubi Allah baya manta shi idan kai masa, sai ya maka sakamako akai. In kana son ba haka ba, to lalle shine ka tuba ma Allah. Fadil ibn Iyad yake cewa ban taba aikata wani aikin zunubi ba face sai na samu wannan abun ko a cikin abun hawana ko a cikin motata, sai Allah ya nuna min wani illa, ko kuma a cikin ɗabi'ar matata. Ɗaya daga cikin masu ibada ya kalli wani yaro yana kallon wata mata, yana kallon gabbanta duk inda suke motsawa, yana binta da kallo. Sai ya ce masa, wallahi nan da shekara 40 sai Allah ya tuntube ka akan wannan laifin. Kuma ya ba da labari, da yake Allah yana ƙaunar shi, sai ya zo masa cikin mafarki yake gaya masa, yake cewa bayan shekara 40 ko dai ka tuba ko kuma za mu kama ka da wannan laifi. Mutum nawa ne suka aikata aikin zunubi suke gaba ai komai ba, sai a ƙarshen rayuwarsu Allah yake ɗauko illar zunubin ya ɗora musu. Ibn Sirin yake faɗi cewa lokacin da ya bashi ya baibaye shi, ya rasa yadda zai yi, bakin ciki ya baibaye shi ta ko'ina, sai yana cewa wallahi na san haka zai faru da ni da irin wannan bakin cikin, domin na aikata wani zunubi nan baya shekara 40, don haka Allah zai tuntube ni. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa na kasa ko na manta haddace Alƙur'ani da na yi, tilawata ta Alƙur'ani ta zube saboda wasu zunubai da na aikata nan baya shekara 40. Yana daga cikin cututtukan zunubi, ya ku bayin Allah, wanda duk ke aikata aikin zunubi sai Allah ya nauya yadda gabansa ya zamanto mai kasala, baya son bauta ma Allah. Sallar da za a yi ta cikin minti 10 sai ya ga cewa ta fi minti 30, ya ta damuwa a ciki saboda sallah. Amma zai tsaya aikin zunubi ya wuni cikin rana yana zunubi. Kamar yadda wani mutum ya kawo ƙara zuwa ga Hassan, yake cewa ya Aba Hassan, ya Aba Sa'id, ya ce ina son in yi, ya ce ina kwana ba lafiya ta kalau, jikina ba ciwo ba komai, sannan ina da kwaɗayin in tashi ne sallar dare har ma na yi alwala, ya ce amma wallahi ba na iya yin sallar, ko me yake faruwa? Hasanu yake cewa zunubinka ne yake dabaibaye kai, hana kai yin sallar nafilar da daddare. Da yawa kuma akwai mutanen da suke samun kansu irin wannan. Mutum ya tashi cikin dare ba zai iya sallah ba, kuma ba zai iya istighfari ba, kuma ba zai iya bacci ba, kuma ba zai yi nafila ba. Yana nan kuma zaune, yana nan kuma a kwance, sai damuwa. Zunubinka ne yayi yawa ya dabaibaye kai mai da kai haka. Imam Hassan ya ci gaba da cewa mutum yana aikata aikin zunubi sai Allah ya haramta masa tsayuwar dare, ya haramta masa jin daɗin ibada. Sufyanu Suri yake cewa an haramta mun tsayuwar dare saboda wasu zunubai da na aikata wata 5. Sashin magabata suna cewa da yawa wanda zai ci loma ɗaya ta haram, amma wallahi sai ta hana shi tashin dare, ta hana shi kuma ya tashi ya addu'a da daddare. Da yawa wanda zai yi kallo kallo na kiftawa na sha'awa ga wata wanda yake haramun ɗinsa, Sai a haramta masa karanta sura. Akwai wanda zai shekara wallahi bai buɗe Alƙur'ani ba dan ya karanta, zunubinsa ne. Akwai wanda baya iya zama ya istighfari. Kai, wannan sallar da ake, akwai wanda in an ja doguwar sura sai yayi gunaguni, kuma haɗa shi da Allah ake, ba shi da inda zai je ya gamu da Allah kamar wannan gurin. Amma duk da haka yana surutu saboda yawan zunubi. Sulaimanu Darani yake cewa sallar jam'i ba za ta tsere maka ba, ya zamanto baka same ta ba, babu wani dalili illa zunubanka ne suka jawo maka. Saboda haka, ya kai mumini mai hankali, ya kai bawa wanda yake mai hankali, ka yi ƙoƙari wajen nisantar aikata aikin zunubi. Ka yi ƙoƙari ka tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, domin bala'in zunubi musifarsa ta wuce inda duk kake tsammani. Kuma ya ku jama'a, kamar yadda zunubai da ayyukan saɓo suka zamanto suna shafe albarkar rayuwar ɗan adam, kuma su shafe albarkar arzikinsa, su shafe albarkar iliminsa, to kamar hakan kuma tsayuwa da tsoron Allah da bin Allah shi kuma yake jawo albarka akan bayi, albarka yake jawowa akan garuruwa. Qur'ani Allah yana cewa da mutanen alƙarya za su yi imani su ji tsoron Allah, da zan buɗe musu albarkoki daga cikin sammai da ƙasai. Sa'an nan kuma sai dai in ji Ubangiji ya ce sun ƙaryata, don haka na kama su da mummunan abubuwan da suka zamanto sun aikata. Qur'ani yana cewa da za ku daidaita ku tsaya ɗoɗar akan hanyar Allah, da zan shayar da ku ruwa mai albarka. Imamu Hassan yake cewa ai ma'anansa da za ku tsaya akan ɗa'a ma Allah, ku tsaya akan abin da Allah ya umurce ku da shi, da wallahi Allah ya yawaita muku kuɗi, da ya yawaita muku zaman lafiya, da kuma ya yawaita muku kwanciyar hankali. Sa'an nan sai ya ci gaba da cewa, ya ce na rantse muku da Allah, wato sahabban Annabi haka suka kasance, suka zamanto masu ji, suka zamanto masu da'a, don haka sai Allah ya buɗe musu taskar Kisra da kuma Kaisara. Annabi Nuhu alaihi salam yana gaya wa mutanensa yana cewa, na ce ku nemi gafarar Allah Tabaraka wa ta'ala Ubangijinku, domin ya kasance mai yawan gafara, kuma zai aiko muku da ruwa daga sama mai daɗin sha, zai ƙara muku kuɗi, sannan zai ƙara muku ‘ya'ya, sannan zai sa gonakanku su zamanto masu albarka, sannan ƙoramu da fadamu za su zamanto ba masu kafewa ba. Dan Abbas, Allah ya da shi, yake cewa kyakkyawan aiki haske ne a fiskar ɗan adam, sannan kuma haske ne a cikin zuciyarsa, sannan yalwata ce a cikin arzikinsa, sannan soyayya ce a zukatan mutane. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ku tuba zuwa ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafararsa, domin ni ina tuba a cikin wuni sau 100 ko sau 70. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku ya ku masu imani, za ku samu rabo. Yana kan kowane bawa mumini ya yi riko da sabubba na samun gafara a wajen Ubangiji. Mafificiyar hanya wadda tafi kowace bayyanuwa wajen samun gafarar Ubangiji ita ce tuba ta tsakani da Allah tare da istighfari da kuma furuci da zunubinka da yin nadama akan abin da ka aikata. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu wani bawa da zai aikata zunubi sannan yayi alwala, ya kyautata wannan alwalar, sannan ya tashi, sannan kuma ya yi sallah raka'a guda biyu, ya nemi Allah gafara ga wannan zunubin da ya aikata, face Allah ya gafarta masa wannan zunubin. Ya zo a wani hadisi na daban wanda Abu Huraira ya ruwaito, yana cewa mutumin da zai aikata zunubi sannan ya ce ya Allah, na aikata aikin zunubi ko na aikata mummunan aiki, ka gafarta mun. Sai Allah Maɗaukaki ya amsa masa da cewa bawana ya aikata aikin zunubi, ya san kuma yana da Allah mai gafara, ya dawo gare shi, hakika na gafarta ma bawana, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya ke Aisha, in har kin aikata allamama, ƙananan zunubai, tuba ga Allah, ki koma ga Allah, ki nemi gafararsa, domin babu wani bawa da zai aikata zunubi sannan ya nemi gafara a gurin Allah sai Allah din ya gafarta masa. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallam. Allah fa sallu ala al-habib al-mustafa kama amarakum fi muhkam tanzili. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم فصل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها وأنت خير من زكاها. اللهم ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اهدنا واهد شباب الإسلام والمسلمين، وخذ بناصيتهم إلى الخير والصلاح والرشاد. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على آلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمكم الله وإياكم.